To, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Kai tsaye daga tashar Zinariyar Kwankwasiyya ta kawo ma Hajiya ziyara har gida don tattaunawa da ita a matsayinta na cikakkiya kuma jajirtacciyar mai ba da gudunmawa a harkar tafiyar Kwankwasiyya. Hajiya, wannan tasha tana miki barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, ina amsawa, ina muku fatan alkhairi kuma. Assalamu alaikum al'ummar Annabi.
To Hajiya, me za ki iya cewa dangane da wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya?
To alhamdulillah, da farko dai sunana Ladidi Usman, inda kowa ya fi sani na.
Masha Allah.
Kuma tafiya ta Kwankwasiyya, alhamdulillah, a wannan ƙarni har ƙarnin baya da mutane suka jahilci tafiya irin ta Kwankwasiyya. A cikin mutanen da suka jahilci tafiya irin ta Kwankwasiyya, ina so in sanar muku haddin. Amma me a yanzu abin nan ne da ake cewa kan mage ya waye. Idan kana buƙatar ka samu jam'iyya ta talakawa wanda dukkanin wani ɗan talaka zai farin ciki, zai murna, kuma zai samu ceto irin na al'umma, musamman aka duba da aikin da Madugu i baya, wallahi ka nemi jam'iyyar nan ta Kwankwasiyya ta NNPP mai alamar kayan daɗi. Saboda wannan jam'iyya a yanzu in kun kula kun lura, al'ummar Annabi, su kansu manyan da suke cikin wasu jam'iyyu duk sun hango mafita a cikinta. In dai kai mai jimirin taimakawa talaka ne, to ya zama wajibi ka bar jam'iyyar can ta 'yan zalunci ka dawo jam'iyyar tafiyar gaskiya.
Hajiya, wace ce kuma jam'iyya ta 'yan zalunci?
To gaskiya jam'iyyar tafiya ta 'yan zalunci, in banda jam'iyya mai ci a yanzu, wace ce tafiyar zalunci? Ka duba tun daga sama har ƙasa, babu mai tausayin talaka.
To amma ai dama an ce jiki magayi.
Ai ya gaya.
To.
Gaskiya yanzu jiki kam ya gaya. Duk wanda yanzu ka kawo masa tallan jam'iyya, in dai ba wannan ta ceton al'ummar NNPP mai alamar kayan daɗi ba ce, to ina so in tabbatar maka da cewa wallahi akwai mutane dubu da suka yi rantsuwar ba za su fita filin zaɓe ba. To amma ina jan hankali. Ƙuri'arka makaminka, ƙuri'arka takobinka, ƙuri'arka ita ce za ta canja maka wannan tafiyar da ake ta zalunci ta yanzu. Domin duk wanda ya kwana ya tashi ya san yana cikin yunwa, yana cikin ƙishirwa, yana cikin rashin kwanciyar hankali, babu tsaro, babu ilimi, haka matasanmu babu aikin yi. Amma waigo matakin baya. Wallahi ɗan talakan da yake talau ma ya fita ƙasar waje karatu. Ya dawo a yau a duniya shi yake taimakawa wasu. Banda ma an samu naƙasu da wajen lokacin da Madugu ya sauka, ya zamto cewar ba a tallafa an ƙarasa musu biyan kuɗin makarantar da za su ƙarasa ba, duk da haka Allah na tare da su. Kuma Madugu ya sake tashi ƙafa ƙafa ya bi su, ya je ya kai musu tallafi. An cimma karatun da ake da buƙata.
Ma'ana ko da bayan baya gwamnati kenan?
Ko da bayan baya gwamnati.
To kenan waccan gidauniyar da ake ta cewa gidauniyar Kwankwasiyya kenan gaskiya ce?
Gaskiya ce. Ni kuwa tabbas ce, ganau ce ni, ba wai jiyau ba. Tabbas ce.
To amma Hajiya, ya kike gani irin wannan abubuwa da kika lissafo na alkhairi da shi jagora ya a jihar Kano? Hajiya, kar ki manta jihar Kano daban ɗaya ce daga cikin jihohin Najeriya 36 har da Abuja. Ta ya kike da ƙwarin gwiwar jagoran ku cewa zai iya tafiyar da ƙasar nan irin yadda ya ba wa al'ummar jiharsa ta Kano gudunmawa? Ƙasar nan fa tana da faɗi, tana da mabambantan ƙabilu da addinai daban-daban. Ta ya kike ganin jagora zai iya tafiyar da ƙasar nan?
Ai aka ce wai Allah baya zalunci.
Wannan haka yake.
Yauwa, saboda haka abin da Madugu ya yi da aka san tafiya ce ta gaskiya da gaskiya. Yanzu jam'iyya yake ta cikin PDP ta samu rikicewa, wanda shi ya daidaita ta, aka da aka samu mutanen da suka yi wani abun na maguɗi a ciki, ya kuma hango tafiyar ba irin tasa ba ce. Ran da ya je karɓar sabuwar jam'iyya ta NNPP, wanda takardar jam'iyyar take hannunsa, kafin ya ba su takardar shiga ya cikin gida ce yana zuwa, ya ɗauko hula ya ɗora a kansa, ya gani ja ce, ya ce to ba tun yanzu ba, dama can ni ina tare da Kwankwasiyya, ba wai dan an zo karɓar takardar jam'iyyar NNPP ba, dama can. To ina ga shi da ya kwanta a gida ba mu san da shi ba, Madugu bai san da shi yana cikin Kwankwasiyya ba. Don haka ina tabbatar maka Inyamuri, Ibo, Bayarabe, Bahaushe, Bafulatani, dukkanin wanda suke ƙasar Najeriya wallahi suna Kwankwaso. Na yi maka wannan rantsuwar ba wai dan Kwankwaso nawa ba ne, a'a, domin aƙidarsa da i ta tun farko Dama shi ya ɗauko ne tafiyarsa don Allah, kuma yana yin ta lillahi wa rasulihi. Haka kuma yanzu Allah ne ya ce fito ka zo ka ceci talaka. Ba na haufin Najeriya akan Kwankwasiya, ba na haufi ko kankani. Allah kuma yana tare da shi, kuma Allah zai ba shi wannan mulkin Najeriya da izinin Allah. Ka kallo mana madafinsa na gefe da gefe. Kaga yanzu aka ce maka an ɗauko Malam Ibrahim Shekarau, aka ɗauko Kawu Sumaila, aka ɗauko Dr. Mai Awan AB Baffa. Ai an ɗauko masa babban jigon murhu, shi kuma ya hau kai tukunya ce duk wani mai wuce a Najeriya wallahi sai ya ci abinci.
Ga suka biyu alasayar.
Na suka wannan ma ina gaya maka senate ne, wanda su ne kamar in aka ɗauko mulkin shugabancin ƙasa kan a zo kan gwamna an ambaci senate. To wa'annan murahun nasa ka kalla ka ga irin abubuwan da suka yi. Shin Kawu Sumaila ne baya, ko kuma Malam Ibrahim Shekarau ne baya, ko kuma AB Baffa ne baya? Madugu uban ba ɗan 'ya'yan talakawa ilimi. Wa'annan kuma jagorori wa'anda suke tallafawa al'ummar Annabi. Ai kawai ina tabbatar maka, Malam, riƙe Kwankwasiya.
To amma Hajiya, Dama mun ji an ce ba tafiya ki tafi ƙarfi ta ɓangaren gidan Kawu Sumaila.
NNPP ita ce kat a Najeriya. Gaskiya ne.
To wani irin kira zaki ga al'ummar Kano ta Kudu don su fito su jajirce su ba wa Kawu gudunmawa?
Alhamdulillah. Wato Kawu Sumaila tun yana cikin, me zan ce, a majalisar tarayya. Mutanen kudu sun san Kawu Sumaila waye Kawu Sumaila. Tambihi akan Kawu Sumaila ma in ka ce za ka yi shi ɓata lokaci. Domin kowa ya sani ko wannan mulkin da aka yi shi ya wuce, maguɗi ne kawai ya kawo Kawu Sumaila bai kai ba, amma jama'ar da suke tare da Kawu Sumaila Allah ya yawa da su. Sannan ina ƙara kira da cewa duk wanda ba shi da uwa ya zo gurin Kawu Sumaila, wanda bai da uba ya zo gurin Kawu Sumaila, domin shi ne uwar mara uwa, uban marasa uba. Kawu Sumaila jagora ne. Ina tabbatar maka da kaf duniya ban da ubangidan da ya wuce Kawu Sumaila. Sai yanzu da na samu ubangida mabiyinsa mai tafiya jajirtacce wanda yake uba ne, AB Baffa. Allah Ubangiji ya ɗaukaka wa'annan mutane, ya ƙara musu karamci da daraja. Ubangiji dukkanin mutanen da suke bin wa'annan bayan Allah, ku kwanta ku bacci, wallahi kun samu jagorori. Malam Ibrahim Shekarau kuwa dama can mu muka gina Malam Ibrahim Shekarau. Ba dan kuma ba, da ƙauna da addu'a da soyayya. Duk mutumin da kake tare da shi a rayuwa, to in dai ka wuce kai masa ƙauna da soyayya da addu'a da kuma ba shi gudunmawa ta inda ya sani da wanda bai sani ba. Ina so dai tabbatar maka ce mutanen nan uku, Najeriya da Kano State da local government da ko ina, ku riƙe shi, ku riƙe wa'annan mutane. Wannan shine kusan abin da zan iya kira akan magana Kawu Sumaila. Kawu Sumaila ɗa ne haifaffe jajirtacce, AB Baffa ɗa ne haifaffe jajirtacce, haka Malam Ibrahim Shekarau.
To wani kira zaki ga mata 'yan uwanki, saboda mata su ne al'umma, mata su ne jigo a kowane ɓangare. An yi wani karin magana na Bature da yake cewa wai duk inda ka ga mutum ya yi nasara to akwai mace a gefen shi.
Ko addinin Musulunci ma cewa yi ka ba mace ilimi ɗaya kamar ka ba wa mutum 1000 ne, ka ba mutum namiji ilimi ɗaya ka ba shi ne da shi da iyalansa. Don haka mata su ne ƙashin bayan zaɓe a kowace nahiya. Kuma mata su ne in suka ce suna yi suna yi, in suka ce ba sa yi ba sa yi. Amma ina so in tabbatar maka da cewar mata a yanzu idanunsu ya buɗe. Mata a yanzu jajirtattu ne. Mata a yanzu ba abin da suke so su gani illa wanda zai taimakawa 'ya'yansu da jikokinsu da ƙannensu da yayyensu da mazajensu. Don haka dole ne ma kowace mace ta buɗe ido ta ga cewar menene abin da yake tafiya. NNPP ita ce Kwankwasiya. Da haka ina tabbatar maka da idan aka ce yanzu mata su fito, maza su fito, ni ne maka imani da mata kashi 9 ne a cikin 10, maza kashi 1 ne. Don mata kowa ya san waye Kwankwaso. Kuma ina sake kira da wanda kuka zama saura ɗin, ku gaggauta towa jirgin fitan talakawa. Kwankwasiya jirgin fitan talakawa.
To Hajiya, a kusan gaba ta biyun ƙarshe, wani kira zaki ga shi kasa jagoran wannan tafiya?
Alhamdulillah, dama shi can a kira shi ba a kira shi ba, amsa kira yake ta kowane lokaci. Mutumin da za ka je gare shi Ba tare da ya ce waye wancan waye wannan ba, kuma i tsaya i saurare ka. Ai wannan ba wani zancen ka ce wai za ka ma yi masa kira, sai dai mu ƙara yi masa tunasarwa da cewa al'ummar nan tasa fa suna nan a tare da shi. Don haka har da wasu wanda suka ƙaru. Muna yi masa addu'a Allah ya bashi ƙwarin gwiwa da ƙwarin zuciya sake riƙe sababbi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Domin yanzu sababbin da suke tare da Kwankwaso, ina so in tabbatar maka sun ninka ninkin ba ninkin ɗin wanda yake tare da su da. Domin me? Allah ne ya bashi, kuma Allah ne yake taimakonsa, kuma Allah ne yake sawa yake karɓar wannan jama'a tasa. Da haka Kwankwaso babu abin da za mu ce masa illa Allah ya ƙara dafa masa, Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa, Allah Ubangiji ya taimake shi akan abin da yake nema, Ubangiji Allah ya bashi kujerar mulkin Najeriya. A nan ne za a ga aiki na zubar gade, ba a Kano State da irika muka gani ba. To a dukkanin jihohin Najeriya wallahi sai kun ce ina ma tun farko aka yi wannan abu. To amma shi lokaci na Allah ne. Wannan lokacin muke buƙatar Ubangiji Allah kai masa dan manzon Allah. Allah kai masa dan manzon Allah. Allah ka dafa masa dan darajar Alƙur'ani.
Amin ya Allah. To Hajiya, ƙarshe wannan tasha tamu ta Zinariyar Kwankwasiyya, wani fata za a yi mata?
Wannan tasha ta Zinariyar Kwankwasiyya, ina so ce wannan tasha ta zama ɗaya tamkar da dubu. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka darajarta.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa wanda ba su santa ba su kallo ta, su kawo mata tallafin da za ta ɗaukaka ta shahara a jihar Najeriya.
Amin ya Allah.
Ba a wai jihar Kano ba, ba a cikin YouTube ba. A ce ita kaɗai ake faɗa a Najeriya mai sunan TV. Allah ya ɗaukaka darajar wannan tasha da wa'anda suke cikinta.
Amin ya Allah.
Kuma ina godiya, ina godiya Madalla.
Muna matuƙar Muna godiya Hajiya.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar mu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba Najeriya lafiya da zaman lafiya. Ubangiji taɓarɓarewar tsaro da ta tattalin arziki, Allah Ubangiji mun tuba, Allah ka dawo mana da kayan mu.
Amin.
Ubangiji Allah mun tuba, ka dawo mana da kayan mu domin ya hayyu ya qayyum.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ku kasance da Zinariyar Kwankwasiyya TV domin samun fitattun labaran siyasa da kuma shirinta na musamman, wato 'Yan Amanar Kwankwasiyya.